Gwamnatin Nijar, ko da so ɗaya ne ki kwatanta gaskiya, ko da so ɗaya ne ki kwatanta gaskiya. Ku saurara min wannan jawabi da zan yi muku dangane da mutanen da aka kashe a cikin wani accident da an kai a cikin ƙasar Nijar. Za ku saurari jawabai a gare su, su waɗannan mawaƙan da sun ka hauro suka zo a Nijar suka yi ɓaɓatere da handamarsu, suka zo suka yi tumurmushe 'yan ƙasanmu, sun ka kashe muna mutane, kuma daga nan suka ci gaba sun ka tai zuwa wurin wasarsu ba tare da sun tsaya sun yi juyayin ɓarnar da sun kai ba. Wannan duka shine ke kawo mana matsala, shine ke kawo walaƙaici a cikin ƙasanmu, shine ke kawo ma 'yan ƙasanmu walaƙaici a ta ko'ina. Shi ɗan ƙasanmu, duk inda ɗan Nijar an ka gane shi, an ga ɗan kiyashi, an ga kiyashi ne kawai, za a yi mai walaƙaici iya yadda an kai mai, dan an san da suna da gwamnatoci, suna da shugabanni waɗanda ba sa kulawa da talakawansu, kuma ba sa kulawa da abubuwan da ke faruwa ga talakawansu. Yanzu zan ba ku dama ku saurari wannan bidiyo, ku saurari wannan bidiyo ga bakin waɗanda sun kai wannan accident ɗin. Za ku saurare shi, ku saurari wannan bidiyon ku jiya.
Magulmata da 'yan hassada da 'yan bakin ciki da 'yan keta, ga Ado Gwanja, ga Adam Iya Zango, accident sun yi shi kuma tsotsi ne bai hwada yake kan kowa da kowa. Lahiyar salau, ba abin da ya same su, kuma sun zo Nijar sun yi wasa lahiya, kuma su koma gida lahiya. Babu wanda ya ci mutuncinsu, saboda ba isa ba baƙo ya zo ƙasar Nijar a ci mishi mutunci, saboda Nijar garin karama mutum ne, garin karama ɗan adam. Bare Nijar Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya muke, babu wani wanda yake da bambanci. Wa'anga kuma artist ne da suke tare da duniya da duniya, ba a waɗa magulmata kuma ko kuma dama ai duniya Allah ya kuɗo wannan shirin shi kuma Allah ya ɗora ma kamfan iblishi ma buti yake maka. Adam zan ko ba haka ba ne? Lafiya kalau, ba akan shi police station, ba akan shi prison. Ga Ado Gwanja jiya ko yayi bantare bantare da waƙa.